Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ina mana fatan alheri gaba ɗaya. A ci gaba da karatun da muke gabatarwa na wannan littafi na Aljadid fi takhatub wa ta'abir li ta'alimi lughati al-arabiyya li tullab al-madaris al-ibtida'iyya na babban malami Umar Abdul Jabbar. Juz'i na farko, idan ban manta ba karatunmu na baya mun yi darasin farko ko, wanda yau za mu yi darasi na biyu insha Allah bi idnillahi wa bi auni. A darsu Thani, mala yake cewa darasi na biyu, yake cewa kaifa, yaya, maza, menene, kam, nawa ne, almarid, mara lafiya, at-tahassun shine samun sauƙi kenan ko. To kaifa ana amfani da kaifa wajen istifham ne, wajen lilhal ko. Yawwa, maza shi ma ana abin istifham, maza kaza, maza kaza, yawwa, ligairi akil. Sannan kam ita an amfani da ita wajen istifham, sannan kuma tana zuwa ma'ana al-khabariya, ma'ana al-kasir, kam al-kasir kai kenan ko, abubuwa da yawa haka. Yawwa, wa kam min qaryatin ahlaknaha faja'aha ba'suna bayatan aw hum qa'idun. Sai kuma al-marid, mara lafiya, shine kishiyan mai lafiya kenan, at-tahassun samun sauƙi kenan sanda ake cikin rashin lafiya. Salman yake cewa kaifa asbahta ya Abdul Wahhab, ya kawai gari ya Abdul Wahhab. Ba za a ce Abdul Wahhab ba, limadha? Li'annahu munada, shi kuma munada yunsabu, ana mai nasaba ne idza kana mudafan aw shabihan bil mudaf aw nakiratun ghayr maqsuda. Wajen nahau kenan ko, ba nan ba ne, sai dai wajen darasin mu na nahau za a yi bayani. Yawwa, dan haka ba za ka ce ya Abdul Wahhab, ya Abdul Wahhab, ya Abdullah, ba za ka ce ya Abdullah ba, ya Rasulullah ba za ka ce ya Rasulullah, ya Nabiyallah ba za ka ce ya Nabiyullah ba ko, limadha? Li'annahu mudaf. Sannan Abdul Wahhab yake cewa asbatu bi khair, asbatu bi khair, na waye gari cikin koshin lafiya. Salman yake cewa kaifa halu abika, to ya halin mahaifinka? Abdul Wahhab yake cewa bi khairin walillahi alhamdu, bi khairin alhamdulillah, yana cikin abun nan alheri, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala. Salman yake cewa ma za ta hamil biyadika, menene abin da kake riƙe da shi a hannunka? Abdul Wahhab yake cewa ahmilu mihfazati, ina riƙe da jakata, jaka irin ta makaranta wanda ake sa littafi, ita ce mihfaza. Salman yake cewa mallazi fihi, menene abin da yake cikin ta? Abdul Wahhab yake cewa fiha kitabun, akwai littafi, wa misdara da rula, wa daftar da takarda, wa mirsama da pencil. Salman yake cewa kan faslan fi madarsatika, ajujuwa guda nawa ne a makarantanka, aji nawa ne kuke, ajujuwa nawa kuke da su? Abdulwahab yake cewa fi madrasati, a makarantata, sittatu fusul, akwai ajujuwa guda shida ko. Kaga fusul tunda muzakkar ne shi yasa aka ce sittatu fusul ko, amma kaga da inda muannas ne da za a ce sittu fusul. Haka za ka gani wani lokaci ga an sa sittu, wani lokaci sittatu, wani lokaci saba'a, wani lokaci saba'atu, khamsa, wani lokaci a ce khamsatu. To duk ka'idoji ne na nahau ko. Yawa, saboda fusul jam'i ne na faslu, jam'i ne na fasl, kaga tunda muzakkar ne to da kaga abun nan din adadi yana saba mai kenan, sai a ce sittatu. Amma da shajarat ne da za a ce sittu shajarat, ba za a ce sittatu shajarat ba. Duk dai a darasin mu na nahawu insha Allah za a gane wannan. Salman yake cewa ma za ta amalu bil mirsama, menene abin da kake da pencil? Abdul Wahhab yake cewa aktubu biha dars, ina rubuta darasi da ita. Salman yake cewa fi ayi shay'in taktubu darsa, a cikin menene kake rubuta darasin? Abdulwahab yake cewa aktubu darsa fi daftar, ina rubuta darasi na a cikin daftar. Daftar shine littafin rubutu, kitab kuma littafin da ake karatu. Da za ka ji wasu suna kuskure sai ka ga aina kitabuka, alhali kuma ana nufin daftar. To a larabci daftar shine na rubutu, kitab kuma wanda za a ɗauka a karanta kenan. Salman yake cewa man yusahihu laka darsa, wane ne wanda ke gyara maka darasi in kai kuskure, wane ne wanda ke gyara ma? Abdulwahab yake cewa yusahihu al-muallim, malami na ne shine ke gyara mu ko. To sai at-tadrib, exercise kenan ko. Yake cewa min al-faragh allati bima yunasibu, ka cika wannan faragh wanda wurin da babu komai da abun da ya dace da shi. Yake cewa ana aba kutubi fi, ni ina sanya littafi na a cikin menene, kaga jaka kenan ko mihfazati kenan ko hakiba. Annan yusahihu daftar, yusahihu daftar yana gyara ma takarda ko. Yawwa, kaga shi wannan tambayar zai zamanto wane ne, ina malam yake, sai ce yusahihu dars, ko kuma ma za yaf'alu al-muallim, Ko kuma madha yaf'alu ɗalib, menene abin da yake aikatawa? Sai ya ce sahihu daftar, yana gyara littafin sa ne. Ana aktub bil mirsam fi, ina rubuta da pencil a cikin fi daftar kenan. Sannan ana ahmilu biyadi, ina riƙe da, aka share wani abu, menene abin da ya kamata? Ina ɗauke jakata kenan. Ana ahmilu mihfazati ko hakibati biyadi, biyadi da hannuna. Sannan da likulli jawab su'alan mimma ya'ti. Yawwa, kaga darasi na baya kuma an ce da likulli su'alan jawaban, kaga wannan shine daidai wanda yake zamanto daidai, da likulli jawabin su'alan, tunda dama iri ɗaya da wancan ɗin, kowane ansa nan an kawo ansoshin ne, ana so ka kawo tambaya su'alan ko mimma ya'ti, ka sanya mai tambaya wanda za ta tashi da shi. Amsaitu bi khairin, na yi yammaci cikin alheri. Ya tambayan za ta zamanto? Kaifa amsaita? Umuri tis'u sanawat, shekaru na 9. Kaga ba ce tis'atu sanawat ba, saboda sana, kaga sana saboda mace ce ai sana, shi yasa ba za a ce sanatu ba, ko yawwa, shi yasa ba za a ce tis'atu ba, ba za a ce tis'atu ba. Kaga can tunda fusul ne an ce sittatu fusul. Umuri tis'atu, ya ne tambayan zai zamanto? Za ta zamanto kenan kam umuruka, nawa ne shekarun ka? Sai ka ce umuri 19. Ahmilu kutubi, ina riƙe da littattafai na. Ma za ta hamil, me kake riƙe da shi? Sannan almuallim yu'allimuni, malami yake koya mu. Tambaya za ta zo man yu'allimuka, wani ne yake koya mu? Sannan abri bihal mirsama, ina fere pensilina da shi ko. Sannan tambaya za ta zamanto ma za taf'alu bil mibrar, menene abin da kake aikatawa da shafina, shine mibra kenan. Sai ka ce abri bihal mirsama, ina fere pencil da ita. Sannan aba'u fiha al mahfaza, aba'u fiha al mahfaza, ko adauha fil mahfaza, ina sanya ta a cikin jaka. Zai zama to aina tada'ul mirsama, ina kake sanya wannan fensilin nan, fensil naka abun zane? Sai ya ce adauha fil mirsama, fil mihfaza. Allah subhanahu wataala tamke mu. Wannan shine ƙarshen darasi na biyu, sai kuma Allah ya haɗa mu wani abun nan. Wassalamu alaikum warahmatullah.